Shi azumi ba ɓangare na addini ba, ɓangaren ma na kimiyya, wato yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa jikin ɗan adam yana cikin ƙoshin lafiya. Domin shi azumi yakan taimaka ƙwarai da gaske wajen daidaita ko saita sinadarai cikin jikin ɗan adam. Domin ɗan adam yana buƙatar sinadarai a jikinsa. To sinadaran nan kuma wani lokaci ba su daidaituwa saboda irin abincin da ɗan adam ke ci. Lokacin azumi za ga cewa mafi yawancin jama'a sukan canza irin abincin da suke ci. Wannan yana ba da dama wajen canza sinadaran cikin jikin ɗan adam. Domin wani lokaci abincin da kake ci iri ɗaya, sinadari iri ɗaya yakan zo yawa a jiki. To idan azumi ya zo, to dama ce ake samu yadda sinadaran da kake jibgawa ɗin nan da sun fi ainihin abin da ake buƙata. To canza abincin nan da za ka yi a azumi zai taimaka wajen janye wa'annan sinadaran da mai da su da gurbin da ake buƙata, sai ga jiki ya samu ainihin cikakken lafiyar da yake buƙata a samu. So abin da ya kamata mai azumi ya fara shine ya tanaji dangin abinci wanda mafi akasarin lokuta ba yakan same su ba ma. Kuma hakan kan faru don za ka samu ɗan adam zai iya shekara guda ma shi bai ma sha lemu ba, ko bai ci abarba ba, ko bai ci ayaba ba, kayayyakin lambun nan. To amma azumi kan sa ya jawo irin waɗannan tare da shi domin ya samu ya riƙa ci, don suna da ainihin ba da ainihin wato yanayi mai kyau da kuma jin daɗin buɗe bakin da ake yi banda sinadaran da ake samu. So na farko, mai azumi ya kamata ya kalli kanshi a matsayin yana da larura, musamman kamar ciwon ulcer ko wasu abubuwan suka shafi dangogin abinci, ko hawan jini ko ciwon siga. To kaga zai tunanin abubuwan da aka hana shi ci da yadda abubuwan suke, saboda ya tanadi abin da zai in har ya kamata ya azumi. Wani ko wani yake cikakken lafiyarsa, to zai tanadi domin ai za a canza mai tsarin cin abincinsa. Zai wayi gari da daddare ya tashi kamar da asuba ne, wani ma bai saba tashi ba, amma zai tashi a lokacin zai buɗe baki, ai zai sahur. To dole a tanadi abincin kamata ya sahur. So abincin da zai tanada na sahur daban, na buɗe baki daban. A lokacin buɗe baki an fi son a fari amfani da abinci wanda ke 'ya'yan itace misali, da abinci wanda ke mai ruwa-ruwa. Bayan ka tanaji wannan, ka yi buɗe baki da shi, akwai ɗan lokaci da ake samu tsakanin watan magariba ɗin da kuma zuwa sallar isha'i. Ana yin sallah ta asham. Wannan sallah asham wani kuma exercise ne, watan wani motsa jiki ne, atisaye ne ake yi wanda yake hikima ce ta Ubangiji. Bayan ka riga ka yi wannan, za ka ga cewa ka yi buɗe bakinka. To shi sa aka fi son a ci abinci mai ɗan ruwa-ruwa da kayan lambu a wannan lokaci. To yadda za ka samu ɗan ƙarfi da za ka je ka yi wannan ibada. To idan ka dawo kana ɗaukan abinci kuma mai ɗan nauyi-nauyi, domin dogon lokaci za a ɗauka kafin lokacin sahur. To ashe kaga kenan mai azumi ya kamata ya ci abinci iri biyu, kala biyu, da wanda zai buɗe baki daga farko da kuma wanda zai ainihin amfani da shi in ya kwanta zuwa gado. Sannan shi kanshi abincin za a yi ci shi kuma lokacin a sahur shi ma zama shi ma daban. Domin abincin da ake buƙata wanda zai ɗauki dogon lokaci a cikin ɗan adam kafin a zo lokacin kuma buɗe bakin, awoyi ne masu tsawo ƙwarai da gaske. So ana buƙatar abinci wanda ke kan daɗe a cikin ɗan adam, wannan kuma zai ci gaba da bashi ƙarfi da kuzari a aikin da zai na wannan rana kafin kuma ya zo ga ainihin buɗe bakin da zai na ƙarshen wannan rana ɗin. A taƙaice dai shine akwai buƙatar ɗan adam ya san dangogin abinci, nau'in abincin da zai ci da kuma amfaninsu a cikin shi. To in mutum ya san irin wannan, zai iya san yadda zai tanajin su da kuma lokacin da ya kamata ya amfani da su.
Na ce a shi karan kansa azumin, shin yana da wani tasiri ne dangane da lafiyar ɗan adam?
Na'am. Ƙwarai da gaske. Shi karan kanshi azumi, tasirinsa na farko, kamar da muka yi magana a baya, kamar na'ura ce misali da take aiki, kamar mota misali tana aiki, akwai tana buƙatar juyan baƙin mai saboda injin da duk wasu ƙarafuna na jiki ya zama cewa ana ainihin lubricating, wata ana ainihin suna cikin Yadda ba za su yi su kare da juna ko na ba, su zama suna cikin oil, suna cikin mai. To idan man nan ya riga ya yi baki, kaga ba zai ba da wannan aikin da ake so a yi ba, sai an juye shi sannan abu. So shi azumi kaman juye ne ake yi, kaman sabis ne ake ma ɗan adam. Shi yasa na farko lokacin ka saba cin abinci shekara guda, mai yiwa ƙarfin arzikinka nau'in abinci ka saba ci ɗin nan shi kake saba ci. To an kai lokacin da ake buƙatar ka sauya irin wannan abincin, domin kaman sinadaran da muka yi magana a baya, wannan kullum yanzu misali kamar mutum saba shan koko misali da safe, kullum da safe sha koko, ka ga yana amfani da sinadari ɗaya ne. Da rana ya ci tuwo, da yamma ya ci tuwo, zai shekara yana abubuwa ɗin. Ka ga sinadaran nan ba su yi balance ba. Akwai abinci mai balance diet, abinci wanda yake ingantacce wanda yake jiki ke buƙatar sa yadda ya dace. To kaga wannan azumin yana taimakawa wajen sauya waɗannan sinadaran, kamar juye ne ake yi na ainihin juye na abin da ya daɗe yana cutar da kai. Wasu suna cutar da jikin ɗan adam tun ba su yi balance ba. To azumi yana ba da dama a canza yadda za a iya samun sinadaran da ba su a jikin ɗan adam su shigo. Shi za ka ga azumi, za ka ga yawancin wanda bai saba shan lemo da sauransu ba, ga duk ana kawo abubuwa da ban sha'awa da yawa. Da azumi ake samu kaɗai wannan damar. To kaga tasirin azumi a wannan shine yana taimakawa wajen sauya ainihin sinadaran jikin ɗan adam domin jiki samu aiki wanda ya dace ya aiki ɗin. Abu na farko kenan. So kamar cleansing, kamar watan yana ainihin ba da dama wajen shan sinadarai domin jiki ya aiki. Abu na biyu, wannan sinadaran da zarar an canza su, su ke taimakawa wajen aiki ingantacce, ɓangaren ɓargo, ɓangaren hanyar jini, hatta ganinka, hatta gyaran fatanka. Shi yasa za ku ga lokacin azumi ba a cika yin rashin lafiya ba, domin jikinka yana cikin wani lokaci ne garan bawul, lokaci ne na gyaggyara abubuwa da system ɗin ɗan adam. So kaga kenan yana tasiri ƙwarai da gaske a ɓangaren lafiya shi wannan azumi ɗin.
Dakta, ko a nan asibiti ba ku fiye samun marasa lafiya ba a lokacin azumi?
Gaskiya ne, lokacin ba a cika samun ai laruran ko a cikin gari ma in ka je za ka cewa ba a cika samun larura ba, saboda ai lokaci ne na gyaran bawul na cikin ɗan adam. Sinadarin da baka saba samun shi ba, rashin sa yakan kawo maka sala, yakan kawo maka tunaninka bai abin nan ba da sauransu. To amma samun wannan sinadarin sai ga ya gyara wani system na jikinka wanda ya baka lafiya, sai ka kona harkarsa. So azumi yana da tasiri ƙwarai da gaske a ɓangaren lafiya, domin yakan taimaka wajen cin sinadaran nan, kamar ana juye ne, kamar ana garan bawul na ɗan adam, sai ba cika samun larura ba a lokacin.
To dakta, me yasa wasu marasa lafiya kamar masu fama da gyambon ciki, wato ulcer kenan, ba sa iya yin azumi? Shin akwai wani babban dalili ne a likitance?
Akwai dalili, domin ita ciki ta kanta akwai wasu na'urori waɗanda suke fitar da wasu sinadarai wanda suke sarrafa abincin ɗan adam ya ci. Ai misali, kana iya cin abinci kalar shi ja ne, amma kuma sai gan kai bayan gida ya fito ruwan ƙasa. Duk abincin da ka ci ko ya kala yake zai dawo kala ɗaya ne. Kenan ashe akwai sinadarai da suke aiki wajen gyara wannan ainihin abincin da ka ci, su sarrafa shi har ya kai ga zai amfani da jiki. To a cikin cikin ɗan adam akwai wani sinadari wanda ke acid ne, ana kiransa hydrochloric acid. To shi wannan acid ɗin kamar ruwan batir yake, acid ne. Amfaninsa shine yana ƙoƙari ya ga cewa ya gyara abincin da ka ci, ya sauƙaƙa shi, ya mai da shi cikin ya zama mafi sauƙi yadda jiki zai iya janyewa amfani da shi. Saboda wannan abin shi yana zama kaman watan acid ne, yakan ainihin watan cin tantani ko wani sashi na ciki. To sanadiyyar haka sai zama cewa duk mai gyamban ciki, don wannan acid ɗin shi ya kawo gyamban cikin, saboda yana kankare tantanin na hankali ya zo kuma sai gyambo, sai zama gyambo, ya zama gyambo.
Baya ga waɗannan guda biyu da ka lissafa, mai gyamban ciki da mai ciwon siga, duk wani sauran rashin lafiya za a ce nafila ne mutum zai yi azumi kenan?
Ya akwai kamar masu ciwon daji haka, waɗanda suke ko sun ainihin ci abinci, ba duka abinci ake sarrafa shi ba, ba duka yake amfani ba, kuma sannan ita kanshi wannan ciwon nau'in na ciwon Yakan saurin cin amfani da abinci a cikin ɗan adam da yawa. Za ga suna rame a iya cin, za ga sun rame, sun lalace da sauransu. To irin waɗannan su ma mukan hana, don ba zai yiwu mutum yana lura irin wannan sannan a ce ya zo ya yi azumi ba. Akwai dangin waɗanda suke su ma suna da ciwo irin na ɓangaren yunwa, suna nan akwai bulimia. Za ga cewa komai suka ci yanzun nan za su suna jin yunwa, suna cin abinci fiye da kima. To su ma suna cin waɗanda aka ba su shawara cewa ma ko ba su shawara ba, ba za su iya ba. Wani irin rashin lafiya ne da larura ce wacce suka samu mutane jefi jefi, kaga cewa cin abincin ya wuce hankali. Inda ya zama ya ta'azzara ma akwai, na san akwai shekara kamar 4 zuwa 5 baya da wanda ya bayyana ƙwarai, aka yi ta sa shi ma a kafafen a YouTube da sauransu, wanda ke aikin kawai na cin abinci ne. Abinci kala kala za a kawo, kawai ci abinci yanzu, saboda kuma haka abin yake. Ai ta cin abinci ba ƙa'ida ba ƙaƙƙautawa. To kaga wannan ka ce azumi akwai matsala, wanda ba zai iya azumi ba. So akwai cututtuka da dama suke shafa abubuwan suke lalle ya danganta an zo a gani, za a ba da shawara kuma a ajiye azumi, ajiye azumi.
To a dakta, kusan daga ƙarshe, shin mai azumi yana iya yin waɗansu abubuwa kamar motsa jiki, misali buga ƙwallo, gudu, tuƙa keke, waɗansu dai nau'uka dai na motsa jiki dai daban-daban? Mutum yana azumi yana iya yin waɗannan abubuwa?
Ƙwarai, azumi bai hana mutum ya ci gaba da ayyukan da yake yi. Yanzu azumi ya zo, ko da mutum sana'a shi faskare ne misali, zai je ya faskaren shi ya komai. Ai shi ɗan jikin ɗan adam watan kaman kwamfuta yake. Yakan kalli yanayi, yakan adjusting, wato yakan sa ainihin yanayin da cikin ya zo. Akan samu naturally a ɗan ƙwaƙwalwa takan ba da umarni a gyara kaza, a gyara kaza, kaza kusa kaza, a canza kaza zuwa kaza. So azumi bai hana duk mai sana'a ko mai wanda ya saba harkar shi sauransu ya ci gaba da yi. Hasali ma dai kamar 'yan ƙwallo sukan ba su sha'amin nan a ɗauke zurfin lokaci ko da lokaci, lokacin da suke wannan suna samun nishaɗi. So wannan ba zai hana su komai ba, kuma likita ba zai ce a fasa wani abu da ake bari saboda azumi. Sai dai in abin da ya bayyana kana ci ka fahimci kana ganin jiri ko kaza, wannan kuma kaga ya bayyana, to wannan sai a ce mutum ya ɗan ajiye, a duba a ga me ke faruwa. In ya kai ga ya ajiye, mu ba shawara a ajiye. Kuma ga wannan lokaci ne a gyara abin da ya zama ya rasa, sannan ya ci gaba da azumin shi.
Dakta, sashen Hausa na Radio France na godiya da dama da ka ba su ya zanta da ke. Mun gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai.